Ai in ku manta ba, akwai wata mata da ta shiga rediyo ta dinga tsala kuka, kun tuno ta? Wacce ta ce ‘ya'yanta shida, ɗaya ya rasu, mijinta ya mutu, an kore ta daga gidan haya, tana kwana a cikin tituna da makarantu. Hatta je wajen wani ɗan siyasa neman taimako, ya ce sai ya yi lalata da ita. Kun ji duk a rediyo. To ashe Alhaji Amin Ɗantata ya ji, sai kira na a waya, sai ce min, matan nan don Allah ka nemo min ita. Na ce to a wani rediyo ne? Aka ce min a Freedom Radio ne ko Dala FM. Sai na kirawo gidan rediyon, na ce waye ya yi hira da wata mata? Aka ce wata ce Hajiya Asma'u. Na ce to da Allah a nemo Hajiya Asma'u. Hajiya Asma'u, ina wannan matar take? Ta faɗi unguwar da komai. Me kuka yi, wani mataki ake ciki yanzu? Ta ce mun je mun biya mata kuɗin haya 100,000 ko da 70 da wani abu ne, mun kuma tara mata kuɗi mun bata jari. Na ce to da Allah in za ki iya nemo ta, a nemo ta. Duk inda take da Allah a nemo ta. Ta yi ta bincike, ta ce mun ta samo inda take da abin nan. Na ce to da Allah ke da ita ku same ni a ƙofar gida Alhaji Aminu Ɗantata. Na buga masa waya, na ce ciyaman, an samu matar nan, za mu zo yanzu. Suka je suka jira ni, na zo. Ina zuwa muka shiga, na ce ga ta nan. Ta zauna ta dinga masa bayani, ita asali ya Katsina ce, gurin nan da aka fasa mutane suka gudu, daga nan ta gudu, bata san ma iyayenta halin da suke ciki ba. Mijinta kuma daga yankin Maiduguri yake, shi ma inda aka fasa mutane, shi ma daga nan ya gudu. Suka zo suka haɗu, suka yi aure da suka haifi 'ya'ya shida. Daga nan a yan kidnapping suka kashe shi. Ya tafi gida ziyara, danginsa ma bata san inda suke ba, danginta ba san inda suke ba. An kore ta da ta bayani, yana kallanta. Sai da ta gama kaf sai ya ce to malam, ku je a sai mata gida kuma a bata jarin miliyan 2. Ta yi ta godiya, ta yi ta godiya, ta yi ta godiya. Da na zo sai na kafa kwamiti, na ce da shi Ali Abdallah da ita Asma'un da wani ɗan Hizba Zubair da mai unguwar unguwar da dakacin da dillalan, na ce aje a zauna a ga gidan da ya dace, in wannan da take hayan shi ya fi dacewa a siya, a je a duba shi a ga yadda za a gyara shi, a kawo min rahoto. Suka je kwana ɗaya, a kwana na biyu sai wani ya kira ni a waya, sai ce malam, matan nan ƙarya take yi, mijinta na nan ma yana aiki a wani asibiti, kuma wannan gidan da ta faɗa gidansu ne ko yana jikin gidansu, gidan wata tsohuwa ne a ciki aka ta shiga gidan ta zauna. Ƙarya take yi, amma ka ƙara bincike. Sai na kirawo su su 'yan kwamitin da na sa, sai na ce su ce tunda an gama ciniki, an gama duk, an haɗa baki, mai unguwar ƙarya yake, dillalin ƙarya yake yi, shaidun cinikin ƙarya suke yi, duk ƙarya suke yi. Kawai na wannan da suka zo sai ka ce min to ga su ma sun fara ganin alamu. Na ce to ku ce a zo Hizba za a yi payment, a taho da mai unguwa, dakaci da rasid da komai, za a yi payment. Na ce har 'ya'yan ku taho da su gaba ɗaya. Suka ɗebo.